Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda dubannin matasa dai suka ƙona matashin da ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayan da ya yi mummunan kalamai da kuma zage-zage akan fiyayyen halitta, sannan kuma ya ƙara zagin gari mai tsarki wato can Makka, da dai saboda an taso takaddaman takalmin manzon Allah ya fi kowa, inda matashin ya fito ya ci gaba da munanan kalamai. Amma masu sauraro, ku yi haƙuri, ba za mu iya sako muku furucin da matashin ya yi ba, amma sai kuma za mu sako muku irin hukuncin da matasa suka ɗauka a kansa. Sannan kuma kazalika daidai ƙarshe dai muna da bidiyon irin yadda takaddama da kuma rashin fahimtar juna yake ci gaba da ƙara ɓarkewa tsakanin maluma, akan cewa wasu suna cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa, yayin da kuma wasu ke cewa takalmin manzon Allah bai fi kowa ba. Kowa dai da irin nashi hujjojin. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, da wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ce ta mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara sako muku hukunce-hukuncen da malamai suka faɗa akan zagin fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka zagi sai manzon Allah. Mu ma ba mu da hankali an taɓa annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali ba mu da an saka ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzon Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzon Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah, ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi. Bai da hankali ya sanya ta ya sau waya, bai da hankali ya sanya sau data, bai da hankali ya sanya buɗe shahin Facebook, bai da hankali ya san da an kayo mai ya goge. Don mahaukaci ka waɗanga abubuwa da kun gane ku kashe shi, da an sa kai ku kashe shi. Kun ba shi ɗaya ba, kwata manzo Allah ku kashe shi. Babu wani hukunci ga zagin manzo Allah illa kisa. In ka tubu wannan tsakaninka da Allah can in ya ga dama ya ga, amma dai muna an ce mu kashe ka.
Wani mutum jahili fitowa rana fito da cewa wai Annabi Muhammadu takalminka yafi kowa a ina?
To takalmin Tinubu ma ya fi ka daraja, ya fi ubanka, ya fi uban ubanka dan kutumar ubanka. Idan kuma ƙarya ne, gobe mu ga ubanka a bila ana ba shi kulawa kamar yadda ake ba wa takalmin Asiwaju.
Takalmin ka ya fi kowa.
Ya Annabi Muhammadu.
Takalmin ka ya fi kowa.
Wani jahili zaka ji ya fito yana cewa wai takalmin annabi ya fi kowa. Ashe wannan maganan ta yi Boston, ta zamo abin da ta zamo ma, sai da ta zamo abin da ta zamo da kwana uku ni ban sani ba. Saboda kawai karatu ne kawai zo dan shigewa kawai aka yi magana akai aka wuce. To ya zamo abin da ya zamo. Mutanen banza sai juyawa suke ta yi, suna juya magana. Su fa suna da daman su ce salatin annabi, salatul fati ya fi salatin annabi, kai kar ka yi magana. Amma kai baka isa ka ce babu hadisin da aka ce takalmin manzo Allah ya fi kowa ba. Wai kai baka isa ka faɗa ba, sai a zage ka, sai a ce kai batanci wa annabi. To Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ahlus sunna, ku kuke kan addinin gaskiya, ku kuke kan aqida na ƙwarai, ku kuke kan tauhidi, tauhidi gangariya gare gare. To ga wani sako. Ya kamata ku sani, wai me dalilin da yasa ake jijiyan wuya? Me dalilin da yasa ake tada hankali? Me yasa hankalinmu yake tashi dangane da abin da ya shafi sufaye? Saboda addinin ɗariƙa daban, addinin musulunci daban. Addinin ɗariƙa daban, musulunci daban. Bari ka jin gaya ma, ka san me ya ɓata addinin Kiristanci? Abin da ya ɓata addinin Kiristanci, wa'annan ƙananun abubuwan da kake rainawa, cewa murhun gidan manzon Allah ya fi ɗan Adam, murhun gidan manzon Allah ya fi annabawa yadda suke faɗa, yadda aka samu izin ba asa ashqaha, mafi munin zuciyan cikinsu ya fito yake cewa takalmin manzon Allah ma fi Annabi Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yawa cewa yake takalmin manzon Allah ya fi dukkanin annabawa. Wallahi ƙarya kake yi. Wallahi takalmin manzon Allah bai fi annabawa ba. Annabi Ibrahim da kansa yake cewa, yake cewa ni tsatso ne da na samu sakamakon mai addu'a Annabi Ibrahim. Rabbana wa ba'as fihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Na'am.
يتلو عليهم
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ka tayar da wani annabi daga cikinsu. A manzo Allah ya ce ni tsatso ne da na samu sakamakon addu'an wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce summa auhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce sa'an muka yi wahayi gare ka, muka ce maka ka bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma yau wani ya zo ya ce wai takalmin manzo Allah ya fi Annabi Ibrahim din. Ka san irin wayannan abubuwan cewa takalmin manzon Allah wai ya fi annabi, ya fi wane, wai ya fi kowa, wanda manzon Allah bai faɗa ba. Muka ce ba mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu yadda ba. Me yasa ba mu yadda ba? Saboda manzon Allah bai faɗa ba. Manzon Allah ya ce ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba, mun yadda, amma bai ce takalminsa ya fi kowa ba, shi yasa ba mu yadda ba. Shine kawai magana, ba wani abu ba. Yawa kazalika irin waɗannan maganganun cewa murhun gidan manzon Allah ya fi kowa, cewa mayafin manzon Allah ya fi kowa, magana na jahilci, shi ya fara ɓata addinin Kiristanci. Addinin Kiristanci addini ne na addinin Musulunci ne, saboda inna dina inda Allahi, ba wani addini mai suna addinin Kiristanci a duniya, babu shi. Bulus yadda ya zo ya bayyana, asalin Bulus maƙiyin Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Yawa yana cikin ƙabilan Firisin idan ba na manta ba. Wannan ƙabilan ƙabila ce ta Yahudawa da suke gaba da Annabi Isa, suka tsane shi. Ka duba Injilu Luka, Annabi Isa alaihi salatu wassalam a haka ya rayu bayan Allah ya ɗaga shi, barrafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaga shi zuwa wajensa. Sai Bulus ya zo ya shiga cikin addinin. Ina so dan Allah ka tsaya tsam, ka tsaye da hankalinka. Ina so maka wani mahaɗa ne ka gane abinda Bulus ya zo da shi na addini ya ɓata addinin Annabi Isa kafin bayyanan Annabi Muhammad, da abinda Shehu Tijjani ya zo da shi wadda ya zo da niyan ya ɓata addinin Annabi Muhammad.
Ba wai takalmin aka raina ba fa, a'a, manzan Allah aka raina. Wanda suka ce takalminsa ya fi kowa ɗin, girman manzan Allah suka duba. Abin zan ce ko wanda suka ce bai kai ba, takalminsa bai fi kowa ɗin ba. Yanzu misali in ka ce takalmin manzan Allah bai fi ka ba, kai ni na ce maka Allah ya sine maka albarka, Allah ya sine wa uwarka da ubanka, kai da ka faɗi haka. Kai kuma yanzu ka sine wa takalmin manzan Allah, ka gani yadda za mu yi da kai. A in ka ce takalmin nan bai fi ka ba, ka sine wa takalmin yanzu ka ga abin da za a yi da kai. Ku fahimci karatu? Ka san daga nan takalmin ya fi ka, dan ka taba takalmin taba darajar manzan Allah ne. Ka gane ko? Amma yanzu dan na sine maka, na sine wa iyayenka, ba abin da zai shafi musulunci na. Kuma yanzu karatu na? Sai maka ruwan albarka saboda na sine wa sinanne. Kamar zan ce ko yanzu na sine wa Iblis bala da zan samu ba. Ko baka fahimta ba? To in ka sine wa su ba haka kan laka cewa Allah ya wa nasi ajma'ina. Abin zan ce ko to yanzu wannan ƙaramin takdiri kawai ka ɗauka ka baya mutum. Sabon manzala suna cewa in suka mallaki gashin manzan Allah sili ɗaya, suna cewa wannan sili ɗayan wallahi shi ya fi soyuwa a gare ni akan duniya da abin da yake cikinta. Sili ɗaya, saboda me? Daga jikin manzan Allah ya fito. Ahabbu ilayya, shi wannan silin shi ya fi soyuwa duniya da abin da yake cikinta, sili ɗayan. Ma'ana me? Ya fi duk mutanen duniya wannan kashi sili ɗayan. An fahimci zancen? To ɗauko mutane ba su san me falala ba, me maziya. Takalmin nan maziyan da ya samu duk duniya ba wanda ya samu. Duk duniya.
Ana dai cikin irin wannan takaddamar ne dai a kafafen sada zumunta da kuma kace na ce tare da rashin fahimtar juna akan darajar takalmin fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam kawai sai ga wannan la'anan nan ya fito ya dinga faɗan muna na maganganu a cikin wannan bidiyo, inda yake aibata manzon Allah da kuma zagi kai tsaye ga fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare kuma da zagin duk wani mai suna Muhammadu, sannan kuma da zagin ƙasa mai tsarki wato can ƙasar ta Makka, wanda kalaman nashi sun gagarumin matuƙar muni, wanda hakan ne yasa Muka ɗauko iya hoton bidiyon, ba za mu iya sako muku kalaman da yake yi ba, saboda gaskiya ba za mu jure jin irin waɗannan munanan kalaman ba. Hakan ne dai sa dubannin al'umma suka fasata, suka bazama neman sa, irin yadda malamai da dama su ma suka fara kira akan cewa tabbas wannan matashi jinin sa fa ya halatta, inda matasa da dama suka fusata kan cewa duk inda suka ido biyu da wannan matashi sai sun kashe shi. Wanda daga bisani an tabbatar da cewa ɗan Maiduguri ne, amma kuma can yankin jihar Lagos yake zaune, inda matasan Lagos ma da dama suka fusata kan cewa babu makawa, dole fa sai sun kashe wannan bawan Allah sakamakon irin wannan munanan kalamai da kuma zage-zage da ya danganta su ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai an rasa gane, har yanzu dai rashin fahimtar juna na ci gaba da ƙara wanzuwa a cikin zukatan al'umma akan darajar takalmin fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda wasu ke ganin cewa tabbas takalmin manzon Allah fa, tunda a kafan manzon Allah yake, to fa tabbas ya fi kowa, dan ma in ma banda mutane da damuwa, menene duk an ce takalmin manzon Allah ya fi ka? Duba da irin a wannan zamani, idan aka yi duba da 'yan siyasa ma, za ka samu kayan 'yan siyasa, takalman 'yan siyasa, irin yadda ake mutunta su da kuma ba su daraja. To ina kuma ga ce takalmin fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma a ɓangare guda kuma dubannin al'umma da kuma wasu malamai gani suke fa Allah ya riga da ya karrama ɗan adam, domin a cikin Kur'ani ma ta ya za a ce cewa takalmi ya fi ɗan adam bayan Allah da kansa ya karrama ɗan adam a cikin Alkur'ani? Shi yasa dai har yanzu dai kace na ke ci gaba da ƙara barkewa kafafen sada zumunta, tare kuma da rashin gamsuwa akan cewa takalmin fiyan halitta ya fi kowa ko kuma a'a bai fi ba. Wasu sun ɗauka kan cewa eh tabbas takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, wasu kuma sun ɗauka kan cewa tabbas takalmin manzon Allah ya fi kowa. Kuma duk wanda ke ganin cewa takalmin manzon Allah bai fi shi ba, kamar akwai rauni a cikin zuciyarsa akan mai da imaninsa. Ko wani ɓangare dai irin kalaman da suke faɗa. Kuma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.